Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kururuwa a Kunnen Kurma. Kashi na shida na marubuciya Amina Ibrahim, wacce aka fi sani da Ummu Amir, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Washe gari sai da ya je Wallis Furnitures ya wuni, daga ƙarshe ya baro Sadiq ya dawo gida ya shirya. Bayan ya dawo masallaci sallar la'asar ya nufi gidan Safna. Cikin karsashinsa na yunƙurin daidaita komai a tsakaninsu, sai dai kash, ganin wasu jibga-jibgan motoci guda biyu a ƙofar gidan sai ya karyar masa da zuciya. Maimakon ya kira wayarta, gefe ya samu ya tsaya. Wani jikin gini yana mai bin motocin da kallo. Bai fi minti 20 da tsayuwa ba sai ga ta fito tare da wani mutum mai sanye da manyan kaya, wanda kallo ɗaya masa ya fahimci mai kuɗi ne na ƙarshe, musamman yanayin kayan jikinsa. Suna haɗa ido ya ji wani irin muguwar faɗuwar gaba. Sai dai lokaci ɗaya da ke tare da jingina jikinsa jikin ginin ya harɗe hannayensa yana kallon su. Ni kuma gabana sai faɗuwa yake, ina da raina cewa Allah ya sa kada Zunnuren ya zo ya kwafsa mun. Tsaye kawai na bin mu da ido, wanda shi Nasir ma na fahimci bai lura da shi ba. Ko bayan ya zauna a mota mun kai mintuna 15 muna magana, sannan daga baya ne musu sallama suka wuce. Sai da suka ɓace wa ganina sannan na tako na zo na tsaya a gabansa. A wulaƙance na buɗe baki. A wulaƙance na buɗe baki zan yi mishi magana. Domin kuwa zuciyata cike take da tijara, sai dai da sauri ya ɗaga min hannu. Cikin karyewar zuciya ce, na fahimta Safna. Wannan shine dalilin ki na wulaƙancin da kike min ko? Taɓa baki ne na ce, ai na ɗauka za ka je gabansa ne ka tsaya ka tuhume shi. Girgiza kansa ya ce, kin kowa sanin Usman ba zai taɓa yin haka ba. Amma abu ɗaya nake so ki tuna Safna. Shekara 4 na kwashe ina bautawa soyayyarki. Kada ki yarda wani ƙyalƙyali ya raba ni da ke don Allah. So ɗaya nake miki, ban taɓa son wata mace ba sai ke. Hararsa ne na ce, yanzu sai ka je ka fara. Ni ma ai ban taɓa son wani ba sai kai. Daga baya kuma na je na fara son wani wanda a yanzu auren mu saura kwanaki ne suka rage. Ni da na daina ganin ka, na ɗauka ma ka haƙura, ashe dan rashin zuciya sai da ka dawo ko? Cike da ɓacin rai ya ce, ƙarya kike Safna. Usman ne ni, ma'abocin haske biyu, ko dan albarkacin mai sunan Ubangiji na ba zai bari na wulaƙanta ba. Na fi ƙarfin ki ce mun bani da zuciya, kin fi kowa sanin hakan. Abin da ya sa na dawo, na ɗauka cewa gonar tawa ce har yanzu, shi ya sa na dawo. Ashe ban san cewa ita gonar an sallama wa wani ba. Amma daga yau ki ɗauka cewa Zunnuren ya mutu har abada ba zai dawo ba. Gyara kaina ne na ce, ya yi kyau, ina maka fatan alkhairi. Har na juya sai na ji ya kira sunana ba tare da na waigo ba, na tsaya turus alamun ina sauraron sa. Wani kalan murmushi ya saki mai ciwo sannan ya ce, ki dai ba a hankali domin ba dukkan ƙyallin ba ne yake zama zinare. Wata dariya na saki mai sauti sannan na juyo na kalle sa na ce, idan kuma ana tsakiyar gonarta duk wani ƙyallin da zaka gani tabbas zinare ne, babu wani haufi. Fatan nasara Safna Hayatuddin, kai ma haka Usman Shahid. Har na juya ya sake kiran sunana a karo na biyu. Wai gowa ne ka cokan na zo na tsaya a gabansa ina mai sakin wani murmushi. Na ce, lafiya Malam Zunnuren, ko so kake tunda zaka mutu ka yi min kallon ƙarshe yadda hoton fuskata ba zai ɓace maka ba? Wani irin zafi ne da raɗaɗi ya ji sun ziyarci zuciyarsa a lokaci ɗaya. Wani karyayyen kallo ya bi ni da shi ya sai da na tsorata. Na ja da baya. Murya a raunane ya ce, kin illata zuciyata da guba mafi muni Safna. Ba zan yi fatan sharri a gare ki ba domin ni ma ina da ƙanne mata da yawa kamar ke. Ki je Allah ya sa hakan shine ya fi alkhairi a tsakaninmu. Murguɗa mushi baki ne sannan ne shigewa ta gida. Ko ƙara kallon shi ban ba. Da a ce Safna ta nemi rabuwa da shi ne akan gazawarsa ga abin da ta yi masa umarni, da hakan ba zai masa ɓacin rai ba. Sannan zai ji kunyar kiran kansa da sunan namiji. But tuna cewa ita ce zaɓinsa. A da ita ma shi ne zaɓinta amma ta zaɓi ɗaya.
Wanda kallo ɗaya masa ya fahimci cewa bai fi shi da komai ba face tarin dukiya kawai da yake da ita. Hakan sai ya sa ya ji cewa bai yi nadama akan abin da ta yi ba, kuma shi ɗin ya ɗaukar wa kansa alƙawari har abada ya baiwa Safina baya kenan har abar duniya. Ya jima a tsaye yana mai jin baƙin ciki da raɗaɗi sosai a ransa mara misaltuwa. Daga ƙarshe kawai ya kama hanya da ƙyar ya koma gida. Yana zuwa ya alwalan magariba ya wuce masallaci, bai dawo ba sai kusan 10. Bilal har sai da ya kira shi domin ya ji yanda suka ƙare. Amma bai ɗauki kiran ba domin bai san ma ta yanda zai fara mishi bayani ba. Shi ya sa kawai ya share sai ya samu masallaci ya zaman sai ta tilawa Alƙur'ani da nufin samun sanyin wutar da ke ci a ƙahon zuciyarsa. Yana nawa sai da ya ji cewa ya samu nutsuwa a rai. Sannan daga ƙarshe ya addu'a Allah ya bashi haƙuri da juriya akan wannan abin da ya faru tsakanin shi da Safina. Ya sa kuma ya zama shine mafi alkhairi tsakaninsu. Ina shiga gida da gudu na faɗa jikin mama ina mai jin zuciya ta saka yau. Babu sauran wata damuwa. Farin ciki bisa farin ciki ni Shafa'atu. Safina, me kuma muka samu ne haka? Janye jikina ne ina dariya ce, mama shikenan, yau na jefar da ƙwallon mangwaro na huta da ƙuda. Ni da Zunnuren yau mun yi hannun riga mama. Dariya ce ita ma ta subuce mata tana mai faɗin, to dama ai Zunnuren kawai faɗin rai ne da ɗebo da ba gammo. Amma kuma yanzu kika fahimtar da shi cewa wutsiyar raƙumi ta nesa da ƙasa, ai sai ya ba kansa lafiya ko? Kiran wayata da Nasiru ne ya katse mana hanzari, cikin azuma na ɗauka. Ki fita waje ki karɓi saƙo. Daga haka ya tsinke wayar. Kallon mama na yi sannan na fice. Sai kuma na tsaya, tsayewan me kike yi ne? Ba ji na yi an ce ki fita ki karɓi saƙo ba? Yi maza kada ya gaji da jira ya yi tafiyar shi don Allah. Da sauri na mayar da mayafin kan kafaɗata na fita. A zaune mutumin yake a mota, sai da ya ga na fito sannan ya buɗe motar ya fito tare da durƙusa har ƙasa ya gaishe ni. Cike da girmamawa wanda ni abun ma dariya ya bani. Bayan mun gama gaisa ya tashi ya buɗe boot ɗin motar ya ciro min wata madaidaiciyar Ghana must go ya bani, wanda na ɗauke ta da ƙyar domin ta yi min nauyi. Ina shiga na wuce har bedroom ɗin mama wanda a lokacin har ta wuce ta ɗoro alwalan magariba. A hankali na zuge zip ɗin jakar wanda idanuwan mama ke kai tamkar za su faɗo ƙasa. Ganin ɗaurin damman kuɗaɗe da yawa ya sa ta yi saurin waigawa ko ina ta dudduba. Da sauri ta janyo sallaya ta lulluɓa sannan ta sake komawa ta janyo bargo da bedsheet ta tittilawa jakar domin ɓatar da kamanninta. Domin sai jakar ta koma tamkar kayan wanki ne aka haɗa su a wajen. Ganin na yi sakato ina kallon ta ya sa ta ɗan harare ni sannan ta ce, ke san baki da wayo wallahi wani lokacin. Alhaji na gidan nan sannan uwa uba Din. Ki bari sai sun fice. Ki bari ke sai kowa ma ya shige makwancinsa sannan mu zo mu ƙirga mu gani. Murmushi ne na ce, haka ne mama, bari na je na yi sallah sai na dawo to. Daga haka na je na gabatar da sallar magariba sannan na koma falon baba. Na kwashe kayan da aka yi wa su Nasiru abinci. Na dawo na zauna muka shiga chatting. Da rabin raina har aka kira Isha, daga nan na tashi ne sallah. Bayan na kammala na je domin yi wa baba sai da safe. A nan na tarar da Din, baba da kuma Sa'adu wanda da alama yanzu ya iso. Dukansu babu wanda ya ce min uffam, ni ma haka. Sai ma wani ƙara haɗe fuska da na yi domin kada wani yaro ya kawo min wasa. Gefe na samu na tsuguna na ce, baba ina yini? Ɗagowa ya kalle ni sannan ya amsa da lafiya lau Safina. Baƙon ya tafi ko? Ina fata komai lafiya. Cikin jin daɗin kalamansa na ce, komai lafiya baba. Allah ya tashe mu lafiya. Kallo na yayi na 'yan sakanni sai kuma ya juya su ma ya kalle su. Sannan ya ce, Sa'adu ba yanzu ka iso ba? Me yasa ban ga kun yi magana da juna ba? Ko akwai wata matsala ne? Girgiza kai Sa'adu ya ce, Alhaji wallahi ba wata matsala, kawai dai ka san halinta. Yanzu mutum zai mata magana sai kaga ta fassara ta wani abun na daban. Hararsa na fara yi sannan na kalli baba na ce, ƙarya yake baba.
Kawai na lura tunda aka tsayar da magana ta da Nasir shikenan suka daina shiga sabgata. Gyara kansa ya sannan ya dubi Din ya ce, Shamsuddin, me yasa kuke mata haka? Kun manta cewa komai na Allah ne? Duk yanda kuke son Usman, tunda Allah ya rubuto ba mijinta ba ne, ai sai ku yi haƙuri. Ku taya ta murna sannan ku yi mata fatan alkhairi. Gyara kansa Din ya sannan ya ce, a yi haƙuri Alhaji, insha Allah komai ya wuce. Cikin jin daɗi baba ya ce, ba komai Safina, za ki iya tafiya. Daga haka na juya na fice, su kuma suka ci gaba da abin da suke yi na lissafin kuɗin kasuwa da suka taso. Bayan na koma ne da abin da zan yi, sai kuma na zauna muka ci gaba da chatting ni da Nasir. Wanda ni yanzu ba ni da ma lokacin kowa sai social media baki ɗayanta. Amma social media ga baki ɗayanta sai nashi. Ina na sai da bacci ya fara ɗauka ta. Can sama sama na ji mama na tashi na. Haka na miƙe muka je ɗakin ta da giyar bacci a idona. Muna shiga ta danna ƙofar ki ta ja ni sai gaban jakar kuɗin. Hannuna ta kama tana rawa. Tana rawa da ni cikin nishaɗi tana zuba mini kirari da faɗin, da ka haifi gwamna gwanda ka haifi matar gwamna. Ɗaya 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 tamkar da dubu Safina ta. Ni kam haihuwar ki tai mini rana, babu abin da zan ce wa Allah sai godiya. Ni dai babu abin da nake sai bin tulin kuɗaɗen da kallo. Ƙarshe na kalle ta na ce, mama, da kika ƙirga nawa kika gani? Zauna a te ƙasa da sannan ta ce, ana zancen bindiga wane ƙyastu, ai kuɗin nan ba zai ƙirgu ba Safina. Wallahi dukiya ce mai tarin yawa. Cikin farin ciki na ce, dama Nasir ya ce min za a yi biki wanda ya amsa sunansa biki mama. So yake duniya ta amsa kuma ta shaida da aurensa ta kowane ɓangare. Jinjina kai ta yi ta ce, tabbas kuwa maganarsa dutse. Ba shi kaɗai ba Safina, ko ni nan sai na yi bikin da ya amsa sunansa biki. Sai na yi yadda raina yake so da kuɗi. Ke ma kuma ki samu ƙawayenki 'ya'yan manyan masu kuɗin nan, kuma kada su wuce shida ko bakwai. Bikin 'yan gayu za a yi, gashi Allah ya sa ma ba nan za a yi bikin ba. Kin ga mun huta, dole sai wanda muke so ya zo zai zo. To ni mama kin san ba ni da wasu ƙawaye 'ya'yan hamshaƙai, wannan sai su Aida. Sai dai idan su zan yi wa magana, kin ga duk yawanci ma ƙawayensu ba su cika zama nan ƙasar ba, sai ɗaiɗaiku musamman Zuhura. Washe baki tai tana faɗin, yauwa shi kenan ma haka za a yi. Tashi ki je ki kwanta, gobe da wuri za mu fita zuwa gidan Hajiya Binta idan Allah ya kai mu. Kayan kicin na ji da gani mama ta saya min tare da taimakon Hajiya Binta, babbar ƙawarta kuma 'yar uwarta guda da take da ita a garin Gusau. Ta yi siyayyar kayan rabo, ta yi ɗinkuna kala-kala, komai ta gama shirya shi. Hatta mutanen da ta gayyata waɗanda za su je Sokoto duk ita ce ta yi musu ɗinki. Sannan ta ba su kuɗin motar zuwa da dawowa. Tun daren jiya Sa'adu ya tafi tare da bas ɗin da ta kwashi kayan mu, wanda mu kuma yau ni da mama da Din ya ɗauke mu a motarsa muka tafi. Muna isa tare da muka wuce fat ɗinmu da ke cikin gidan daɗi, wanda ya yi sa na musamman da sunan babanmu. Duk muka zo, in dai muka zo a nan muke sauka. Bayan mun sauka bai fi minti 20 ba sai gashi duk mutanen gidan sun zo wurin yi mana barka da zuwa. Muna haɗa ido da Aida ta saka mun murmushi. Sannan ta zo a hankali ta rungume tana faɗin, barka da zuwa ‘yar uwa. Rungume ta ne na kalle ta ina murmushi na ce, na gode Aida. Hannunta ta ɗaura a fuskata tana shafa ta ce, kalli yadda fuska amaryar mu ke sheƙi. Masha Allah kin yi kyau, kin canja fa. Dariya muka saka tare sannan na ce, Nasir ya tambayi izinin cewa zuwa ƙarfe 5 zai zo mu je free wedding. Me kike gani zai faru? Ina fatan dai za ku raka ni ke da Zuhura. Faɗaɗa murmushinta ta ce, me yasa ko ba za mu raka ki ba amaryar Nasir? Za mu raka ki mana. Ai daga yanzu ke ce sarauniya, mu kuma yaran sarauniya, duk abin da kika ce shi za a yi. Jan kalar fadancin da take mun sai ya ƙara min ƙwarin gwiwa. Na ce, na gode Aida. Sannan kin san cewa ba ni da wasu ƙawaye a nan, don Allah ina neman alfarma. Ku gayyaci ƙawayen naku a samu a yi bikin ya tafi yanda ake so. Hannunta ta sanya cikin na ta matse kaɗan sannan ta ce, Safina ke fa 'yar uwanmu ce. Babu abin da zaki nema ba mu miki ba. Kar ki wani damu, komai za a yi yanda kike so insha Allahu. Za mu gayyato ƙawayenmu, za a yi komai kuma cikin tsari.
Na gode sosai ai da shi yasa ko da yaushe nake alfahari da ku. A karki wani damu, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Murmushi ne na ce amin. Wani kam ina Zuhura? Ɗan jin ta yi alamun tunani sannan ta ce Zuhura ta je ajiye ƙawarta Shakira da Aziz a airport. Shakira da Aziz ƙawarta ce, ƙawarta ta Legas da suka yi karatu tare. Ita kike nufi? Gyara kanta ce sannan ta ce ƙwarai, ta zo ne domin yin wani aiki sai jiya ta samu ta kammala shine ta je ta ajiye ta. Amma insha Allahu na san yanzu tana hanyar dawowa. Kawai ki je ki shirya, ni ma zan je na shirya shaf shaf kafin ya iso. Daga haka ta wuce ɓangaren su. Ni ma tashi ne na shige banɗaki na fara yin wanka sannan na fito na yi sallar la'asar. Na shirya ko ta kan abincin da aka ajiye min ban bi ba domin a 'yan kwanakin nan ma ni kwata-kwata na daina jin yunwa. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum.